Wato fi sabilillahi bana son magana akan wannan maudu'i da ake magana na Malam Abdul Jabbari. Saboda abu ne in aka ce abu ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abu ne wato wanda yake yana da girma da muhimmanci. Kuma tunda mun riga mun yi, har an yi shari'a, har an kai ga inda aka kai yanzu, yin magana ba ta da amfani. Rashin amfaninta shine duk mutumin da yake goyon bayan Malam Abdul Jabbari, duk abin da za a faɗa ba zai yadda ba, ba zai yadda ba. Don haka kuma mutanen da suke magana nan su kuma ba a yi da su ba, ba su san zurfin ruwan ba, ba su san abin da aka yi ba, ba su san abin da ni a matsayina na kwamishina ko na Baba Impossible kawai na aikata a game da wannan ba. Farko abin da ya faru, malamai su suka fara rubuto takarda, suka aiko ga takardar wannan wani waɗansu da ake kiransa Coalition of Ulama na Kano State, wato haɗakar gamayyar malamai, suka rubuto takarda cewa suna son su ga gwamna. Suka kawo mun a matsayina na kwamishina, suna son yi musu appointment da gwamna. Don haka sai na ɗauki takardar na kai wa gwamna, ga inda ya rubutu ya ce kirawo su da ƙarfe 8 na dare a Government House, ga rubutunsa. Su kuma ga shi takardar da suka ce suna nema su ga gwamna. Saboda haka Ganduje sai ya ce kirawo su da ƙarfe 8 na dare su zo. Sai na aika musu na ce su zo, sai suka zo. Da suka turo sai suka yi masa korafin Malam Abdul Jabbar yana kalmomi da za su tada hankali, wannan kalmomin za su iya jawo fitina a gari, yana cin mutunci ga manzo, yana faɗin abin da babu, kuma yana cewa a hadisi ne. Bayan sun tafi ya ce to in Allah da za a ɗauki mataki, za a san hanyar da za a bi. Ya tambaye ni, sai na ce to wannan abin abu ne na malanta a tsakanin malamai da malamai, abu abin a hankali mu gano yaya ya kamata a yi. Gwamna ya ce to. Sai directorate na security su kuma sai suka rubuta wannan takardar, suna nufin kalmomin da za su tada hankali, gwamnati ta ɗau mataki. Gashi sun rubuto wannan takarda ne a September 29, suka aiko wa gwamnati cewa lallai wannan kuma dare suka rubuto wa kwamishina. A matsayina na kwamishina, tunda ba za su kai wa gwamna ba, ni kuma ni ne na gaya wa gwamna cewa ga abubuwa da aka tashi. Sai na ɗauki wannan ɗin, sai na rubuta memorandum to gwamna gata. Saboda haka na bashi labarin wancan zuwa da malamai suka yi, da kuma zuwa da kuma wannan takarda da special services na security na state suka turo. Sai na yi da na bashi labarin duk abin da ya faru, gashi a ƙarshe sai gwamnan ya rubuta "Present to the council".
Wato ka gabatar a
In gabatar a majalisar zartarwa, ga takarda. Saboda haka sai na rubuta wannan memo ɗin. Ni na rubuta wannan memo ɗin, gashi an ce daga commissioner na religious affairs. Na rubuta ne highlighting abin da malamai suka faɗa, ne highlighting abin da security ɗin nan suka faɗa, na ba da 'yan shawarwari cewa kamata a sa security su tsayar da shi, su tsayar da shi daga
Ita ce wannan ke.
Ita ce wannan. Su tsayar da shi daga tarurrukan da yake yi, su tsayar da shi daga irin waɗannan kalmomi, su tsayar da shi kafin a yi bincike, a sa hukumomi su yi bincike, su san abin da za su yi.
A dakatar da shi daga
Daga wannan Yawa, a karɓi abubuwan.
duk wannan wa'azuzzuka.
Sai kuma gashi su malaman da suka tashi a wannan taro, sai na ce wa gwamna, na ce wannan maganganun da suka gaya maka suna da hujja? In suna da hujja a rubuce, to su kawo.
Su malaman ke.
Su malaman, a gaban gwamna na faɗa. Na ce don wannan bayani suka yi da baki. Su waɗannan security ba za a ce su kawo hujja ba, tunda su ma'aikatan gwamnati ne na tarayya, na waye na waye, jami'an tsaro na ɓoye da na fili da wannan ba za ka ce. Amma waɗannan malamai da kuka zo kuka yi waɗannan wannan ƙorafi, na ce suna da hujja? Sai suka ce suna da ita. Muka ce to a je a kawo. Sai suka zo suka zauna, suka sa Malam Muhammadu Bakari ya dinga ɗauko karatuttukan da shi Malam Abdul Jabbarin yake yi yana sawa. Daga cikin abubuwan da suka kawo, akwai inda ya ce an samu a hadisi da bakin nan nasa, da bakinsa ya ce yana nan a cikin Musulmi, Safiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya ima ɗaya irin nan ba ɗaya. Ya ce Musulmi ne, ya ce kuma Lokacin da aka kama ta a yaƙi, ta faɗa ne a rabon wani sahabi, amma da aka ce masa ga kyakkyawar wata yarinya, sai ya ƙwace ta, ya canja masa shi wannan sahabin da wani, kuma ya yi mata ɗaya dan ya ce ta aure shi tilas, kuma sadakinta shine aurensa. To wannan kaga babban magana ce a jingina ta ga kowane irin mutum, ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ba. Muka ce ɗaya daga cikin ƙorafin da suka yi, sun ce ya ce ga boys ɗinsa yana faɗa, wata mata ta zo, shi ma ya faɗa hadisin mai lamba kaza da lamba kaza da lamba kaza, wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nemi masa kwarkwasa, ta ce, "Ya Rasulullahi, ina da buƙata a gurinka." Sai annabin ya ce mata, "To ki tafi ki nemi wani guri ki tsaya, zan zo." Saboda haka annabin ya same ta a can, ya biya mata buƙatar ta irin ta ɗa namiji. Da wannan lafazin za kuma mu sa social media, tunda abin ya zama haka yanzu mutane su ji. Saboda haka ya ci kuma faɗa hadisi biyu kenan. Sannan ya fi kawo wani hadisi a ciki wanda ya ce a lokacin da za a ɗaura auren na Hadija, Allah ya ƙara mata yarda, da annabi da ita Hadijar da mutanenta da nafarin min Qurayshin, wanda ya hada da annabi da mutanensa, sun zo a buge, sun sha giya dukansu. Don haka da ita da mutanen annabin da annabin da a buge suke. Akan haka aka ɗaura aure. Da ƙarshe ya ƙara da cewa, to ya za a yi aure ya albarka? Wannan da lafazinsa a ciki.
Lafazin
Bakinsa, eh, da bakinsa. Saboda haka sannan kuma mu dai tsaya kan wannan dan suna da yawa. To waɗannan su ne sai aka tattara aka ce Malam Abdul Jabbar ya je sai da aka yi magana da shi, sai ya ce shi karewa yake yi. Sai aka ce daidai ne, tunda karewa kake yi, amma tunda ka faɗi wannan lafazin, ka kuma ce gashi a waje kaza, to faɗi wanda ya faɗi wannan lafazin, ba kai ba. Idan ba haka suka faɗa ba, to wannan abin kai ka faɗa.
Wato tunda shi ya ce Muslimu, Bukari su suka faɗi wannan.
Yawwa.
To fito da inda su Bukari cikin littafin Bukari.
A hakan yadda aka faɗa. Cewa ga wata mata ta zo ta ne wa annabi kwarkwasa, kuma ya je ya biya mata buƙata irin ta ɗa namiji.
irin ta
To fito da shi a Buhari da Muslimu, nuna kaga kai ba kai ka faɗa ba. Ko kuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya bugu tasa ta sha giya, 'yan uwansa sun sha giya a ranar ɗaurin auren Khadija. Kaga ka fito ka ce an yi haka, ga ba kai ba ne faɗin da Buhari ko Muslim ko Ahmad ko waye waye ya faɗa.
Shikenan.
Ka faɗa, kai ka faɗa. Kuma can da ka ce fyaɗe yayi wa Safiya, don haka saɓe ne na daraja ta ɗaya, haka ya ce Musulmi ya faɗa. Yace Musulmi ya ce wannan fyaɗe ne a daraja ta ɗaya. To ɗauko su Musulmi, nuna inda aka ce wannan. To da ire suna da yawa. To wannan sai aka ce to abin da yafi a gabatar da shi ga 'yan sanda su tuhume shi kuma su gabatar da shi a kotu. Sai na ce a'a, ni baba ni na ce a ba da dama ya zauna da malaman nan. Ni baba ni na faɗa haka, a kirawo malaman nan a zauna da su da shi, ya faɗa su faɗa waɗannan abubuwan da suke tuhumarsa a kai, su tsiye shi, a yi muƙabala. Gwamna ya ce ya yarda.
Wato kai baka kai kaɗan bashi damar ya zo ya kare kansa kafin a tafi wajen kotu ko 'yan sanda.
Ƙwarai kuwa. Kafin a tafi wajen 'yan sanda. Saboda haka aka zo muka kai mata takarda, ni na kai mata takarda har gida. Ga ta, ga inda ya sa hannu, ga takardar.
Ga ta nan.
Ni in an duba za a ga gashi, ga inda ya sa hannu, ga takarda a rubuce, ga kuma inda ya ce ya karɓa, ga amsar da ya rubuto wa gwamnati, ga tambarinsa, ga abin nan nasa na ya yi accepting. Daga nan sai su waɗancan malaman sai muka ce su kuma su rubuto, za a yi muƙabala, su rubuto mutanensu. Da suka tashi sai suka rubuto ga inda na jaja.
Bai fito ba, sai ka ɗan ɗaga. Yawwa, eh, ya fito yanzu.
To a inda na jajan nan, abinda suka ce interrogation to Abdul Jabbari. Ni a matsayina na kwamishina sai na ce the above title has to be changed because we cannot work on this. Saboda a ce za a interrogating ɗinsa, cin masa mutunci ne. Gashi a rubuce, ga abin da ni na rubuta a matsayina na kwamishina, ga takardarsu da suka ce interrogation to Abdul Jabbari. Na ce ba interrogating za a yi ba, dialogue za a yi, ya faɗa faɗa. Shi yasa na sa abin dialogue, dialogue. Ni na faɗa wannan.
Su sun faɗi wata kalma ta tsiye haka.
Tsiye suka ce interrogation.
Kai kuma ka ce ai ra'ayi ne.
A ƙure shi ƙuriya. Na ce Na ce a wannan kalmar ta yi tsauri. We cannot work on this. A matsayina na kwamishina, gashi a rubuce.
Gashi ka yi minute.
Na bayar aka aika, sai suka aiko da waɗannan, suka canjo sunaye, suka ce to shikenan, ga team ɗin mutanensu, wannan team na mutanensu wanda za su zo wannan gurin su yi abin nan gasa a jeren mutum 10. Sai da suka zo aka yi muƙabala, muka sa ranar muƙabala, aka taho muƙabalan nan da an shirya, an aika wa sarkin musulmi, an aika Jama'atu Nasril Islam, kuma za a yi ta a fadar mai martaba sarki. To sai security na farin kaya da na bakin kaya, masu uniform sai suka ba da shawara cewa kada mu ɗaukaka abin ya tashi daga ƙasa-ƙasa, wato in aka gayyato waɗannan, aka shigo da wannan abin, ya zama international, ya zama babba. Don haka suna gani a yi ƙasa-ƙasa, in ji security. Haka suka rubuta gwamna. Haka gwamna ya kira ni ya gaya mu, ya ce to yanzu mai abin aka ce su sarkin musulmi, kaga takardar da muka rubuta. Wanda aka ɗauka da shine Professor Galadanci, Imamu Galadanci, limamin Abuja yanzu, babba na yanzu. To shi aka ce zai zama ciyama. Limamin Kano, Professor Sani Zaharaddini, shi ga takardar da mun aika musu, gata mun aika, sun yi accepting, sun karɓa dukkaninsu. Sannan kuma sai aka zo aka ce a Tijjaniya za a kirawo Sharif Ibrahim Saleh na Maiduguri. To mun ba shi takarda, gata, ga takardar Sharif Sheikh Ibrahim Saleh. Sannan mun ba Jingir, shugaban Izala na Jos, ga takardarsa.
Wato duk waɗannan
Shi ma ya yi accepting, gashi.
ƙungiyoyin addinin.
Gashi, a manya ne. Wato da Sharif Ibrahim Saleh a Tijjaniya, da Jingir a Izala, da Lau a Izala, da kuma wani a Zamfara, Gusau, shi kuma a Kadiriya. Waɗannan su muka aika su zo. To daga baya ne suka bada wannan shawara, sai aka ce abin ya an janye shi, za a yi shi a Kano, kuma ba ma za a yi shi a fadar mai martaba sarki ba. Kuma security ne suka ce bayan mun ba da sanarwar cewa za a yi hooking da kowane gidan rediyo a har hada su jami'an tsaro na farin kaya da bakin kaya, su suka ce "Mm-mm, saboda irin wannan kowa da kowa yana ji a gidansa, kada kafin a gama wani right kuma ya tashi daga jin abubuwan, wato waɗansu su taso da rigima, a kasa controlling, a yi tunziri. Don haka a je a yi abin nan ba tare da an sa a rediyo an ji ba, amma a ɗauka bayan an yi a sa." Na je na sami mai girma gwamna, ya ce in faɗa a council. Na zo na faɗa abin da suka rubuto a council. Council duk ta yi approving cewa eh, to haka ne, kada a haɗa da gidajen rediyo.
Suka faɗi ka'idojin dokokin zama.
Ai ga dokokin zama a nan gurin.
Ga su nan.
Ga su nan gurin. Ni na rubuta su, an faɗa za a yi zamana, za a yi kaza, babu yin kaza, babu yin kaza, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba, duk gashi. Sannan muka zo program, gashi program of event, shi kuma a ciki za a fara kaza, za a ba wani minti 5, za a ba wani minti 10, za a ba wani kaza, duk a program ɗin gashi. In an buɗe za a yi addu'a, a yi komai.
Wato hatta waɗannan mintunan duk kai ka ba?
Eh, saboda ai ba za a yi ta ci barkatai ba. Daga safe ne ƙarfe 9 aka ce za a fara zuwa azahar, in an wuce zuwa la'asar a tashi. Kuma ni na kai wa Abdul, gashi a gaban kowa aka haka aka tsara. In aka ba daga malaman tsiyan, idan suka zo aka ba malam wane, su za su nuna wane tashi. Saboda haka in ya tashi yayi mata tambaya, sai a bashi minti 10. Su tambayar su minti 3, shi an sa minti 10 akan kowace tambaya. In ya gama za a buga ƙararrawa. Aka ɗauko mai buga ƙararrawa daga jami'ar Bayero, ya zo ya buga, ya zo ya tsaye ya zauna. Aka kawo agogo aka ajiye, aka kawo jami'an tsaro suka zauna. Muka tafi, ni Malam Abdul Jabbar ni ne kamar takarda har gidansa, kowa da kowa ya gani, ga takardar na nuna. Bayan mun yi, nace algatu malam, ina ba da shawara za mu zo da jami'an tsaro mu fita da kai a gida saboda security, kuma za mu dawo da kai. Sannan an yadda ka zo da mutum uku, da kai da mutum biyu, yaranka da za su zo maka da littattafai, wanda in kana son littafi ba kai zaka dinga buɗa ba, dama ga yaranka nan, sai ka ce buɗo min waje kaza, sai ya buɗo ya miƙo maka. Mai miƙowa kuma yana nan, ya tafi da wani yaransa da ɗansa.
Su kuma waɗannan daga Tijjaniya da Kadiriya da Izala da waye suka ba da mutane.
Su 'yan maja.
Su 'yan maja. Kuma majan nan da mutane suke faɗan haɗe kai aka yi, ba kowa ne a Tijjaniya ya shiga ba, ba kowa ne a Kadiriya ya shiga ba, ba kowa ne a Izala ya shiga ba. 'Yan tsirarin mutane ne. Yanzu a Tijjaniyan nan kaga su Saidi Bashir Tijjani Usman, su Tuhami, su Malam Abdullahi Awaisu, su Malam Sukai Riju, su Hassan Sani Kafanga, duk ba su shiga ba. Waɗannan su ne manya-manyan gidajen Tijjaniya da suke a nan gurin.
Cewa suke ba su yarda da abin ba.
A'a, ba su shigo an yi participating da su ba, kuma ba su zo taron ba.
Kawai Na gane.
Sana'a Kadiriya, gidan makwarari gaba ɗaya ba wanda ya zo, ba wanda ya shiga wancan taron da ake yi, ba kuma wanda ya zo wajen taron. Haka kuma Kadiriya, mutanen Salafiya daga Dala, su Sharif, ba su shigo an yi taron da su ba, ba su shigo an yi abin nan da su. Sau a wajen taron da ake tattauna waɗannan da Malam Abdul Wahabi da mai Bushra, da Malam Abdul Wahabi da Professor da Dukawa da mai Bushra da Shehi Shehi daga Tijjani da Bakari da Malam Nasiru Adam, limamin masallaci, da Malam Pakistani. Waɗannan su ne 'yan tsirari da Profesa Babangida. Kuma an yi shi ne a ƙarƙashin Profesa Barodo, ƙungiyar Profesa Barodo.
Ita wannan.
Su ne coalition, ba ƙungiyar Izala ba ce. In ma da 'yan Izala ciki to da ita, amma dai ba 'yan Izala ba ne. Ƙungiyar coalition haka suka kiranta, haɗakan malamai, wanda shi abin nan Dukawa shi ne sakatarensu, da Malam Ibrahim Khalil, da shi aka tattauna aka yi komai. Amma ai kaga su Daurawa, shi ya fito ya ce bai ma goyi bayan a yi tsiyan ba don ba shi da amfani, haka yi ce. Ko mafiya yawa to kuma Karibin Lahi Sheikh Nasir Kabara da shi a ciki, da Matabuni da alƙali, waɗannan daga gidan Kadiriya suke. Amma ai kaga su Kasiyuni, su Bazillahi, su wani, su kuma ba su shiga ba. Da haka ba kowa ne ya shiga ba. To haka aka yi. To da suka kawo waɗannan mutane kuma a wajen zaman, duk waɗannan da na ambata ba su je ba, sai waɗannan da suka turo za a yi zaman da su. Ga su nan, su suka sani waɗannan kawai su suka zo.
Gashi nan wallahi.
Kuma Professor Shehu da aka kawo don waɗancan ba su samu damar zuwa ba ne, kuma dole sai an samu wani wanda zai zauna. Sai muka ce a kiran Professor Awadu Yadudu, tunda lauya ne shi. Aka aika mata takarda, ya ce a'a, a yi mar uzuri, Baya nan, zai yi tafiya.
Baya. Allah sarki.
To sai muka ɗauko Professor Salisu Shehu daga Jami'ar Bayero, kuma shine vice chancellor na Alƙalam.
Al-Istiqama.
A Istiqama University. To aka kirawo shi. To wannan haka aka yi muƙabalan nan, ya faɗa, a faɗa, ya faɗa, a faɗa, aka ƙare. Da aka ƙare na yi jawabi, yana nan a social media abubuwan da na faɗa. Bayan an tashi, na fahimci Malam Abdul Jabbar bai ansa tambayoyin nan ba.
To kai tun daga nan.
A tun daga nan ai kowa ma daga ji ya ce lokaci ya yi kaɗan, ya kasa tambaya, saboda abin da ake tambayarsa ba wani abu bane gajere, ba wani abu bane dogo. Buhari ya ce an yi wa abin nan fyaɗe kaza kaza, nuna inda ya ce haka. Musulmi ya ce an kwana ana shan giya da aka auri Hadija kaza, nuna gurin. In ko lafazin da kai amfani da shi, ko da akwai hadisin, amma kalmomin da kai amfani da shi ba su bane suka faɗa, to wannan kalmomin kai ne. Abin da suka ce kenan. Ya zo da littattafai guda 500, haka ya faɗa. Aka tara su, ya kasa buɗe wani ya faɗa. Bayan an gama, na je na same shi.
A bayan an gama muƙabala.
Ƙware kuwa.
Bayan ka sa an mai da shi gida kenan.
Ai daga nan na ce da 'yan sanda, tun da yake abin nan ya zama haka ne, police commissioner, Allah ya saka mata da alheri na wannan lokacin, da ragowar 'yan sandansa da na farin kaya, na ce to a bashi escort, mota 10 ta 'yan sanda ce ta raka shi.
Gida.
Gida, gaba da baya.
Kai baba, kun zuba mulki.
Akwai wani ana kiransa Cika, mataimakin
Shika.
Shika, mataimakin kwamishinan 'yan sanda ne. Ya yi ƙoƙari, Allah ya saka wannan Cikan da alheri.
Shika.
To Cika ne ko Cika, amma dai Cika ne, ka ƙyale shi, ya yi cika, ya cika cikinsa.
Ya cika aiki.
Ya cika aiki.
Gaskiya ya yi ƙoƙari. Muna jinjina masa wannan cika ɗin. To aka ba da motoci suka raka shi gida. Bayan garin Allah ya waye, na same shi, na ce, "Algatu malam."
Ka je har gida?
A ƙware kuwa. Na je na same shi, "Algatu malam, eh, maganganun nan ai muna waya da shi. Algatu malam, ina ba da shawara, tun da ike ga inda abu nan ta zama, malam, a janye kalmomin nan, a huta, maganar nan ta ƙare. Dan ni idan aka janye waɗannan kalmomin, ni kuma a matsayina na kwamishina na san inda zan shiga in fita, maganar nan a kashe ta duk duk ta huta." Sai ya ce haka ne. Sai kiran yan jaridu, sai ya gaya musu.
Ya yarda da shawara?
A ƙwarai kuwa. Ya ce abubuwan da suka faru sun faru, akwai kurakurai nan da can, amma dai muna fatan Allah ya mana afuwa gaba ɗaya, ko muna ba mu jama'a haƙuri kan abubuwan da suka faru. Don haka an mun gano akwai 'yan kurakurai nan da can.
Daga ɓangaren shi?
Daga ɓangarensa, haka ya faɗa. Aka sa gidan rediyo suka ɗauka ko ina aka farfaɗa, Malam Abdul ya tuba, Malam Abdul ya tuba. Washe gari sai kiran, sai mutanensa suka je suka same shi. Wallahi alamatun da ba da ni aka yi ba, amma dai daga gani ziga ce ta mabiya. Sai sake dawowa rediyo, sai sake cewa wannan muƙabalar da aka yi bata wuce wasan kwaikwayo ba. Ya ma janye abin da ya faɗa, yana nan akan bakansa. Yana nan akan bakansa, abin da ya faɗa ɗin nan haka ne. To shikenan, kaga babu yadda zan yi. Saboda haka na janye. Aka ce da gwamna, gwamna ya ce, "To yanzu me abin yi?" Na ce, "A 'yan sanda za mu miƙawa, ba ma da shari'a, su suke da ita, su bincika wannan abin da aka yi akwai laifi. Eh, in akwai laifi za a gabatar da shi a kotu, ko babu laifi, ko afuwa zai nema, ko me za a yi, 'yan sanda ne za su ba da shawara."
Wato babu wancan zuwan da kai masa, kai ja hankalinsa bayan an tashi daga muƙabala. Kai ka nuna mai cewa ya tuba ne, in ya so kai zaka san hanyoyin da zaka Ka samu masa sauƙi.
Of course. Dan ba ma Me zan amfana da shi idan an ce siyasa ce? Na farko dai ni dama ba dan NPC ba, dan APC bane. Gwamna ne inviting ɗina, ina PDP, kuma sai da na gaya masa cewa ni dan PDP ne, yace ba ruwana da PDP ka, ka zo mu yi aiki. Akan haka na shiga. Dan haka ni ban taba yankan katin APC ba har magana nan da nake yanzu.
Ko Gandujan baka yi wa kara ba lokacin?
A ni ba na APC, ina tare da shi a matsayinsa na mutumi na, muna aiki. Mutumin da ya ce ya neme ka ka zo ku yi aiki tare, ai ya girmama ka.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina girmama shi, amma ni ba na APC. To wace siyasa ce kuma wa zan taimaka a siyasa? Kuma in siyasa ce, shi Abdul Jabbar dan siyasa ne da zai ce yana yin kaza baya yin kaza?
Wato dama so nake in ka gama gaba ɗaya baba sai mu
Wannan abubuwan ita ce ta sa ni aka tafi kotu. Da aka tafi kotu, Malam Abdul Jabbari, tsaya tukunna.
Baba ka
Malam Abdul Jabbari tun daga day one ya fara rigima da lauyoyin. Akwai wani Rabi'u Ishaq, lauyansa ne.
Wai da so na yi shi kuma sai mu a rana ta biyu baba, tun da yanzu duk kayi bayani, mai sauraro ya ji tiriyan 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 yadda abu ya fara. Da maganar kai ne ka jawo wannan abu da ake zargin ka, da maganar siyasa ce, duk kayi bayanin hamma da wasu waje da kai a cewar ka baba ka nuna kai ne ma ka neman masa sauƙi akan harka ta muƙabala, tunda ita gwamnati da so ta yi tun farko kawai a miƙa shi hannun Kawai a je abu nan.
Gaskiya ne. jami'an tsaro kawai a tafi. Ni na ce a shirya muƙabala a zo.
Saman masa yanayin da zai zo ya kare kansa, amma ka ce ya kasa kare kansa.
Gaskiya ne.
Baba, za mu dawo a wato ainihin gobe domin ka ɗora mana, dan akwai zarge-zarge da yawa a kanka da suke ta yi wanda za mu yi tambayoyi, in ya so kuma sai ka bada ansa. Muna matuƙar godiya Dr. Muhammad Tahir Adam Baba Impossible, wanda a lokacin ka kana kwamishina ne aka shirya wannan muƙabala ta Abdul Jabbar, wanda ƙarshen ta ga inda yake a halin yanzu. Muna matuƙar godiya da aka samu dama aka tattauna da mu, sai gobe idan mun dawo.